Masu kallon, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. To likita, tambayar da za mu zo yanzu za mu so mu maka yanzu shine dangane da abin da ya shafi shi wannan likitanci ko kuma a sanin magunguna na gargajiya.
Na'am.
Kamar yadda ka ce likitan zamani ko kuma likitan magungunan zamani zai iya komawa ya karanci abin da ya shafi na gargajiya ɗin.
Na'am. Na'am.
To tunda akwai yiwuwar haka ɗin, to ya tsarin karatun su yake?
Na'am.
Shi ma kamar na likitancin zamani ne za a ɗauki tsawon shekaru ko kuwa digiri ne na ɗaya, na biyu, na uku haka, ko diploma ce, ya dai abin yake su yanda suka ci gaba?
Na'am. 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 So kamar yadda aka sani, shi da muke magana, shi tsarin karatu na abu ne shafi lafiya, wato lafiya a ɓangaren zamani da kuma lafiya abin da ya shafi a turanci traditional medicine ɗin, wanda zaka samu cewa manhajan karatun, watan tsarin karatun, kusan duk abu ɗaya ne.
Mm. Haka. Mm. Mm. Mm.
Watan curriculum ɗin na abin da shafi jami'a ne.
Haka. Eh.
Kamar misali a ce Faculty of Science, watan ɓangare na likitanci, haka kuma yake ɓangare na likitanci amma na gargajiya.
Eh. Mm. To.
Kaza an ce School of Medicine, shi kuma School of Traditional Medicine, watan makaranta ta lafiya, makaranta ta lafiya ta ɓangaren gargajiya.
Eh. To. Haka ne. Eh. Haka ne.
So kaga abun duka ɓangare duk jami'o'i ne, yanda ɗalibi zai zo shiga da ɗakin cike kamar yadda muke magana haka ne.
Eh. Eh.
Na farko, kamar yadda aka sani, ɗalibi da zai karatu likitanci ko zai karanci abin da ya shafi magani zai fara digirin farko ne, su ma haka ne.
Mm. To.
Za ka yi digiri na farko akan za ka karanci lafiya ne, abin da ya shafi haɗa magunguna ne, to za ka zo ka karanci digiri na farko idan abin da ya shafi magani ne a makarantar
Mm. Idan haɗa magunguna mutum zai a makaranta ita karanta magungunan gargajiya.
na gargajiya.
Haka.
Jami'a ne kamar yadda ka sani, za ka shiga a jami'a na kowace haka suke.
Mm.
Za ka zo ka yi jarabawa, ka ci, ka yi a baka, ka shiga aji.
Mhm. Mhm. Haka ne.
Yanda za ka tafi ka duk karatun da ake yi da asibiti da bincike na asibitoci da ɗakin bincike da za ka rinka zuwa a matsayinka na ɗalibi, duk za a tura ka je ka yi wani abu.
Mm. Mm. Mhm. Haka ne.
Komai da ka sani jami'a ce wannan ɗinta. To za mutum zai yi digiri na farko a kai.
Eh, eh.
Kamar yadda idan ya gama zai fita a matsayin shi na me?
Na likita.
Na likitan magani ko kuma likitan
Haka. Duba jiki na mara lafiya.
duba jiki na amma ta ɓangaren me?
Maganin gargajiya.
Maganin gargajiya. To haka suke.
Haka.
Mutum zai yi digiri na farko.
Mm.
In ya gama sai na so digiri na biyu, zai je digiri na biyu.
Mm.
Kamar yadda a fannin ɓangaren wancan wanda ba na gargajiya ba, shi ma za ka zuwa ka digiri na biyu. Shi ma haka a wannan ɓangaren mutum zai iya zuwa ya digiri na biyu.
Haka.
Sannan idan mutum yana ga dama zai je digiri na uku,
Mm.
PhD ɗin shi.
Eh.
To haka shi ma a wannan ɓangaren na gargajiya zai je digiri na uku, PhD ɗin shi a kai.
Eh. Mm. Mm. Abin da ya a tsare.
Duk a tsare yadda karatun jami'a haka shi ita ma jami'a ce.
Haka ne.
Kamar yadda jami'o'i za ka ji an ce haka su jami'o'in suke akan wani ɓangare ne wanda duk ƙasashen da suka ci gaba.
Mm. Mm. Kuma da yawan mutane suna komawa ga wannan magunguna ɗin.
Da yawan mutane suna koma.
Ba ana karatun babu aiki ba ne.
Akwai ayyuka. Ai abin da ya sa misali za ka kan an ce babu aiki, saboda ai babu makarantar da mutum zai je karatun ne ai.
Mm. Mm. Ko mu ɗin can da za a ce za a buɗe abun, to da yawan mutane za su koma.
Mutane za su yi masu sha'awan sai da maganin gargajiya, masu sha'awan san maganin gargajiya za su iya zuwa a su su rinka zuwa suna siya.
Mm. Gaskiya. Haka.
Na ƙasashen da suka ci gaba, me yasa za ga an buɗe wurin sai da maganin na gargajiya kuma ana zuwa a siya maganin, ana zuwa kuma likitan maganin gargajiya ya duba su, me yasa?
Haka ne. Haka ne.
Duk ana yi
Mm.
saboda abu ne wanda yake da amfani a jikin mutum. A yi digiri na ɗaya, a digiri na biyu, a digiri na uku.
Gaskiya. Mm.
Haka a fannin ɓangaren bokan, ɓangaren na zamanin, shi ma digiri na ɗaya ake, digiri na biyu, digiri na uku.
Eh. Mm.
Akwai bambanci?
Babu.
Da haka duk abu ɗaya suke. Sannan kamar yadda mutum bayan ya gama, in likita ne ya gama, sai ya ce yana so ya je abin da ake ce ma ƙwarewa, speciality, ya je ya ƙware a ɓangare, shi ma haka a nan yake.
Mm. Mm. Haka ne. Haka ne.
Misali mu ɗauki ɓangaren magani na pharmacy, misali likitan magani
Mm. Mm. Mai haɗa magunguna.
mai haɗa magunguna. Ai misali sai ya ce zai je ya je digirin shi na uku akan abin da shafi pharmacology ne.
Mm. Mhm.
To su ma haka nan akwai shi.
Akwai shi.
Ɓangaren gargajiya za ka ɗauki abin da kake so ka je ka yi digirin ka na uku.
Haka.
Ɓangaren maganin gargajiya a jami'a a ƙasashen da suka ci gaba, ba a jami'a a ƙasashen da ba su ci gaba ba.
Eh. Mm. Mm.
Saboda mai saurare ya bambance. A jami'a a ƙasashen da suka ci gaba, ba a jami'o'i a ƙasashen da ba su ci gaba ba, ba a jami'o'i a ƙasashen da ba su da wannan jami'o'in na maganin gargajiya ba, ba su da masana a ɓangaren na maganin gargajiya ba.
Eh. Mm. Makarantun. Mm.
To shi yasa a nan abin da muke maka magana, kar ya zama da cewa ilimin da mutum bai da shi ya zama da cewa babu ilimi ba ne.
Mm. Haka ne.
Harkar lafiya tana da faɗi.
Mm.
Harkar abin da ya shafi abu yana faɗi. Idan baka bincike ka gano shi ba, to ba za ka ce babu shi ba.
Mm.
Sai ka ce a iya bincike na
Tunda ilimi ne. Haka ne. Duka abun na ilimi ne, shi kuma ilimi faɗi gare shi.
baka samu ba. Abin na ilimi ne, ilimi kuma yana da faɗi.
Haka ne.
So amma kar mutum ya ɗauka iya ilimin da ya sani a garinsu shine ilimi. Iya likitan da yake duba shi, iya malamin da ya koya mishi shine ilimi.
Babu wani bayan wannan.
Ba haka ba ne.
Gaskiya.
Akwai ɓangarorin ilimi daban-daban. Shi yasa muke magana akan abin da shafi traditional medicine ɗin nan.
Mm.
Muke magana wanda yake su ma a fannin lafiya suna da dama rawan da suke takawa.
Mm.
Wanda jami'o'i na duniya duk sun yarda da su, duk suna yi.
Haka ne.
Duk ƙasashen da ka sani, manyan ƙasashe, suna da wannan jami'o'in na abin da shafi magunguna na gargajiya. Amma ba ƙasashen da ba su ci gaba ba.
Haka ne.
To saboda haka su ba su da matsala da abin da shafi maganin gargajiya. Idan da mai maganin gargajiya zai ce ya gano kaza, ba za su fita kafar rediyo su ce ba haka ba ne.
Mm.
Abin da suke yi, za su je su bincika ne.
Mm. Haka ne.
A bincika wannan maganin. Watan abin da shi abin da kullum muke magana a kai nan, saboda shi abin da ya shafi ilimi ne, abin da ya shafi lafiya ne, abin da ya shafi bincike ne.
Eh. Mm. Mm. Haka ne.
Baka cewa abu haka ba ne, baka da hujja akan shi, baka bincike ka gano ba.
Mm. Sannan kuma lokaci guda ba za a ba shi wanda ya gano damar ya fara ba da maganin ba.
Ba za a gani dai ya ba da lokacin ba, sai an yi bincike. Idan yau, na'am, idan yau wani masanin gargajiya, maganin gargajiya, ko da a ƙauyen garinsu yake, sai ya ce ya gano wani magani na gargajiya yana magani kaza, ba za a bar mutane su sha ba.
Eh, sai an yi bincike tukuna. Mm. Haka ne. Sai an yi bincike.
Tunda akwai malamai masana akan wannan ɓangarorin na jami'o'i da kuma likitoci da sauransu, za su zo su anshi wannan abin,
Mm. Mm. Haka ne.
sai su fara bincike akai. Akwai ɗakin bincike kamar yadda aka sani, za a gwada magunguna, sai sun gama iya bincikensu na gwaje-gwajensu, har sai sun gama bincikensu, an gama yi gaba ɗaya, an gano cewa wannan maganin bai da amfani, cutarwa ma yake a jikin mutum.
Mm. Mm. Mm.
A'a, wannan maganin yana da amfani, ga amfanin shi, ga kuma cutar da yake haifarwa.
Mm. Mm.
Kamar yadda kowane magani a san yana da shi, yana da abin da yake yana haifar da wani matsala.
Yana maganin abu kuma yana haifar da wani abu.
To sai sun yi wannan binciken. Idan aka gama binciken, sai suka gano cewa wannan maganin da mutumin ne ya faɗa ba haka ba ne,
Mm. Haka ne.
baya wannan maganin, sai su fito sai a faɗa cewa wannan maganin da wani ya faɗa ba magani ba ne, yana haifar da matsala kaza, yana haifar da ciwo kaza, yana haifar da ciwo kaza, yana haifar da ciwo kaza, yana haifar da matsala kaza.
Mm. Mm. Haka ne.
Wata an yi abin a ilimance, a bincike aka gwada.
Mm. Haka ne. In kuma yana maganin, to shi kuma ba za a karɓe daga hannunsa ba ne.
In kuma yana maganin, ba wai za a karɓi daga hannun shi ba ne. Bincike ya gano, shi ya gano wannan abubuwan. To su aƙalla ma suna siyan fasahan ne daga hannun shi.
Mm. Daga hannunsa. Mm.
Idan mai magani ya gano, ko da a na gargajiya ne, sai ce ya gano kaza.
Eh.
Idan a irin ƙasashen suka ci gaba nake magana, ba irin ƙasashen da ba su ci gaba ba, za ga fasahan da ya ana siya ne, ya gano wani abu.
Eh. Mm.
So a lokaci guda su za su masu abin da ya shafi ɓangaren gargajiya za su yi amfani da shi a gargajiyance, su kuma masu ɓangaren abin da ya shafi na zamani su kuma za su mai da shi a zamanance.
Haka. A zamanance.
To za a sai fasahan daga wurin shi. Kaga akwai
Mm.
haɗin gwiwa tsakanin masana ɓangare biyu, masana ɓangare abin da ya shafi gargajiya da masana ɓangare abin da ya shafi na zamani.
Mm. Haka ne.
To wannan mutum, wannan wanda ya gano wannan maganin, to za a yi bincike a kai.
Mm.
In aka gano, sai a sai wannan mai fasahan daga wurin shi.
Fasahar. Mm.
Ba wai an hana mutane su gano wani abu ba ne, saboda shi kamar yadda aka sani, ɗan adam Allah ya halicci mutum da baiwa daban-daban da sauran abubuwa.
Mm. Haka ne. Gaskiya. Haka.
So ba ana kore mutum daga abin da ya sani ba ne.
Mm.
Bincike aka gano. Idan aka bincike, sai a gano alfanun shi da rashin alfanun shi. So malaman masanan sun yi bincike akai.
Mm.
So amma na abin da muke magana, da yawan wasu wuraren zaka ji an ce irin ƙasashe haka an gano magani kaza.
Haka ne. Mm.
Na'am, ba an shi wannan maganin an je an yi gwaji akan shi ba. Abin da za su faɗa, ko da za a samu wani masani ya bayani, sai ya ce a'a, ai wannan maganin babu yadda za a yi, shi wanda ya ce ya samu maganin bai je ya yi gwaje-gwaje ba, ya zo ya ce magani yana amfani kaza.
Haka ne.
Haka ne, bai je ya yi gwaje-gwaje ba. Amma tun da shi ya gaza, bai san wannan ilimin ba, a matsayinka na masani, na malamin, na masanin lafiya, na masanin harkar lafiya, na wanda yake kai wannan ne, to sai ka je ka anshi wannan abu, sai ka je ka yi bincike a kai.
Mm. Mm. Haka ne. Mm. Mm. Haka.
Lokacin da kai binciken, za ka iya gane amfanin shi da rashin amfanin shi.
Mm.
So lokacin da ka gano amfanin shi ko ka gano rashin amfanin shi, sai ka fito.
Haka ne.
Magani da aka wani magani da aka ce yana amfani a wuri kaza, mun ansa, mun yi gwaji, mun gwada, yana haifar da matsala, ciwo kaza, yana zai haifar da mutum ciwo kaza da kaza a jikin shi.
Mm. Mm. Mm.
Saboda ka al'umma su guji wannan maganin.
Mm.
Idan kuma ka gano yana da amfani, sai ka ce mun gano wani maganin zai iya amfani a kaza, zai iya magani kaza, amma an yi bincike, amma sai an haɗa da wasu bincike ƙwararru da za su bayar da dama kafin a fara shan wannan maganin.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Akwai masana, sai a mai da shi, a inganta shi.
Ya koma hannunsu.
Shi sai ya koma hannunsu. Ba za a ban ma wa'annan mutanen su rinka ba mutane wanda yake garin shan shi, kamar da yake magana kawai ya je ya jika ne kila ma kawai aikin mutum ɗaya ne
Mm. Mm. Tunda aikin mutum ɗaya ba kamar na majmu'a, na ƙungiya ko na hukuma ba.
na masana ba.
Eh.
Na'am, haka. To kaga sai a mai da shi a zamanance.
Amma da aƙalla dai za a sayi abun daga wajensu.
Amma akalla an sai fasahan daga wurin shi.
Mm.
Kaga wannan bai da an ƙwace a wurin ba.
Shi kuma ba zai ji cewa an ƙwace abun daga hannunsa ba.
Kaga an ya akalla an samu ci gaba.
Haka ne. Sai ya ci gaba da bincike.
Tunanin shi ne sai ya ci gaba da bincike, sai ya gano wani abu daban.
Ya gano wani abun daban.
Kaga shi ma ya samu me?
Mm. Haka ne. Ko ba komai aka ce hukuma za ta saya abu a hannun mutum, ai kaga an sa abun da ɗan kauri zai zo hannunsa.
Na'am, zai zo da sun mushi. Kaga a wannan an yi abu wanda shafi biyu.
Eh.
Na farko, shi mai wannan wanda yake da abin da ya shafi sanin magunguna ɗin na gargajiya, an taimake shi wurin ko da a ce yana yin abin da ba a kan tsari ba ne.
Mm, mm. Gaskiya ne.
So kaga nan tunda an zo an siya, sai aka yi bincike, aka nuna mashi to ga yanda ya kamata a rinka shan maganin.
Mm.
To shi kanshi daga nan kaga an ƙara sanar da shi wani ilimi.
Haka.
Sannan shi zai riga cewa idan ya gano wani abu, zai gane cewa bai kamata ya ba mutane ba.
Gaskiya ne. Mm.
Amma idan ka lura da kyau, zaka samu cewa kamar da yawan wurin ƙasashen mu, kamar sai aka koma ana faɗa ne tsakanin masu maganin gargajiya da na zamani, tsakanin likitoci da wannan wanda ke harkar lafiya.
Da na zamani. Gaskiya ne. Mm.
Ba harkar lafiya ba muna faɗa da kowa ba ne.
Mm. Tunda dai duk mutane ake so a taimakawa.
Mu abin da muke so, mutane su sha abin da ya dace, a yi musu aiki a yanda ya dace, a taimaka ma al'umma, a ceto ran al'umma wanda yake haka akan lafiya ta ɗoru.
A taimakawa mutane. Mm.
So kaga wannan sai a binciken sai a gano.
Gaskiya ne.
So lokacin da aka gano shi kenan, sai a fara amfani da shi. So amfanin mutum ya digirin shi na uku ne yayi ya ƙware masani ne.
Haka ne.
Amfanin kuma mutum ya je speciality din shi kenan akan maganin gargajiya.
Mm. Mm. Haka ne.
Ana yi
Mm.
ƙwarewa akan maganin gargajiya.
Eh.
Ƙasashe da dama suna yi.
Mm.
Mutane suka ci gaba. Za ka zo ka yi wannan abin, ka zo ka ƙware, sai ka taimaka ma al'ummanka.
Haka ne. Mm.
Amma kai ya zama da cewa mutanenmu ba a yi bincike akai ba, wanda yake sauya maganin ne, sai wani ya je bincike sai ya gane cewa ai wata ƙasa ma ana amfani shi, yana ba da magani, yana amfani a jikin mutane. To kuma kai ka ce babu, alhalin kai ba bincike kai ba.
Mm. Haka.
Na farko na ma da ya zo yi magana bai da kayan aikin binciken, amma ya yanke hukunci akan abin da bai sani ba.
Eh.
Kamar yadda shi mai ba da maganin gargajiya ya zo ya fara ba mutane bai yi bincike ba, haka shi ma ya zo ya yanke hukunci akan abin da bai, akan kawai ya ce kar a sha maganin.
Mm. Abin da bai bincike. Mm.
Akwai hukumar kula da duba magunguna ta ƙasa, kowace ƙasa akwai.
Mm. Haka ne.
Muna da NAFDAC, suna duba magunguna a Najeriya.
Mm.
Hatta abinci akwai wannan, su suke dubawa.
Haka ne.
Shin wannan magani ya kamata a sha? A ƙa'ida sun ce sai da namba da suke bawa na namban su, sai an kai musu sun duba sun bincika.
Mm.
Maganin ba zai haifar ma da mutum lalura a jiki ba.
Eh.
Amma wasu magungunan za ka ga ai mutane ba sa bin ƙa'ida, sai su rinka siya saboda yana cutar da mutane.
Eh.
Kuma idan ka biyu ai ana kama wasu magungunan wanda yake babu wannan namban.
Mm. Gaskiya ne.
Kamar yadda wancan suke ba da magani ba bisa ƙa'ida ba, haka masu ba da wasu magungunan suke ba bisa ƙa'ida ba.
Mm. Magani na zamani ne. Na zamani kenan.
So kaga duk na zamani kenan.
Mm.
So kaga a nan shine a aiki abu biyu ne.
Haka ne.
Hukumar lafiya da ita gwamnati na ƙasashen mu da su masana su jawo ina al'umma a jiki, masu wa'annan maganin gargajiya, masu fasahan, masu da wani magungunan, a jawo su a jiki, a taimaka, a buɗe musu wuri, a nuna musu ga yadda ya kamata su yi.
Mm. Mm. Masu wannan fasaha ɗin. Haka ne. Haka ne.
Su ba abokanan gaba ba ne
Na masu maganin zamani.
na masu da ko babu komai ana ba da wannan magungunan ta hanyar da bai dace ba, ko mutane suna cutuwa, al'ummar mu suna cutuwa.
Zamani. Mm.
Saboda muna magana akan cutar da al'ummar mu su daina cutuwa akai da ceto rayukansu.
Haka ne. Eh, da ceto rayukansu.
To in aka je zama cewa an bar mutane ana ba da irin wannan ta ba hanyar da ya dace ba, kaga hatta su masana, hatta ita hukuma tana da laifi na rashin jawo ina mutanen.
Mm. Haka ne.
Saboda shi ba wai ana wannan, idan mutum ya ce ya zo ya gano abu kaza, ya bi ya gano, sai a ce to shi ai bincike ne, ka kawo za mu gwada.
Mm. Mm. Mm.
Masana sai su zo su gwada kuma su yi binciken na hakika, ba a ansa a aje kuma ba,
Haka ne. Gaskiya ne. Eh, ko kuma a ƙwace yaje kawai ya je an fita da shi ana sayarwa bai sani ba.
ko kuma a ƙwace daga fasaha shi ba ana sayarwa a waje. Saboda haka a gozo a gwada, idan mutum ya ce ya gano wani magani da sauransu,
Mm. Haka ne.
za ga an yi. Yanzu kwanan nan ya cikin ɗan tsakakanin nan da ke gin magana, bincike aka yi gano magani, akwai maganin ciwon kai wanda aka kawo shi na ruwa, aka yi aka samar da shi na ruwa, suka gano suka yi kuma a ƙasan suke.
Mm. Haka ne.
Magani ne na ciwon kai na ruwa.
Haka ne.
Bincike aka gano tuntuni, aka bincike suka gano, kuma an daɗe aka yi bincike aka gano za a yi amfani da shi, kuma gashi ana ba mutane suna amfani da shi.
Mm.
Kaga me ya kawo wannan? Wani ya fara tunanin akwai wannan abin, aka bincike, aka ba masana.
Mm. Haka.
Gwamnati na ƙasan ta ware, aka ba masana dama su je su yi bincike akai, suka gano wannan maganin yana da amfani.
Mm.
So idan mutum ya gano wani abu a gargajiyance da ya shafi irin wannan traditional ɗin medicine ɗin, ba ana cewa ba ne ba haka ba ne, ba ana cewa ba ne bai daidai ba ne, ana bincike ne.
Eh. Eh. Mm. Gaskiya.
Duk kowane ilimi ko abin da ya shafi lafiya, shi bincike ne ke nunawa.
Mm.
An gano shi mutum na da ɓangare cuta kaza, me ke gane cewa mutum ya samu kamu da wace cuta, ya ake a gano maganinta?
Eh.
Ai bincike ne, gwaje-gwaje ake yi.
Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Sabon cuta za ta zo misali wanda yake da babu ita, amma ya ta zo, ya za a samu maganinta?
Mm. Eh. Haka ne. Wanda ko da yaushe gama a cikinsu.
Masana ne
Ka ji waccan cutar ta ɓulla, wannan cutar ta ɓulla.
ta ɓulla. So masana nan ko na masana su fara aikinsu, likitoci su fara aikinsu, a gano masana lafi magani su gano maganin da ya kamata ya ma wannan zai cuta.
Farat ɗaya ake mutuwa. Mm. Cuta ɗin.
Sannan su kuma masana lafiyan su kuma su gane ya za a yi ƙoƙarin magance ita wannan cuta.
Mm.
Kaga aiki biyu ake ana.
Haka ne.
Saboda haka su masu ba da wannan magungunan wanda ke ba a mai da shi na zamanance ba, yana da kyau su misali kamar gwamnatocinmu ya zama cewa an buɗe irin wannan jami'o'in, an buɗe ɓangare lafiya na gargajiya ɗin, saboda zai taimaka kamar yadda sauran ƙasashe suka yi, su ma ƙasashen mu ya zama su irin wannan abubuwan.
Mm. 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 Gargajiya. Haka ne. Mm.
Zai taimaka ya zama cewa an maida abin bisa tsari, an maida abin bisa nizami wanda yake cewa al'ummar mu za su rinka cutuwa ba.
Haka ne.
Saboda muna wannan magana saboda cewa ana cutar da al'ummar mu da irin wannan magungunan, walau maganin gargajiya walau magani na zamani, wanda yake bai cancanci ɗan adam ya sha ba, mara lafiya ya sha ba, amma za ga an bari mara lafiya na sha.
Mm. Eh. Haka ne. Mm. Mm. Haka ne. To dangane da kamar abin da muke magana akan abin da ya shafi shi magungunan gargajiya ɗin, za ga a wasu ƙasashen da suka ci gaba akan samu su malaman lafiya ɗin kamar yadda kake kai bayani akai, sukan shiga daji haka a sami wasu sassaƙe, wasu ciyayi ko wasu saiwoyi ko da wasu bishiyoyi haka a zo da su a yi bincike, ko kuma wasu ma kayan marmari da muke amfani da su yau da gobe a gano akwai magani ciki ko babu.
Na'am. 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 Na'am.
Wasu ƙasashen kuma da ya shafi kamar ƙasashen musulmi, za ga sukan ɗauko hadisai na Manzon Rahama Sallallahu Alaihi wa alihi Wasallam, sai a ɗauko abin da ya faɗa a kai na magani, sai ka ga an ɗauko ana ɗabbaƙawa.
Na'am. Na'am. Na'am.
To shi wannan ya wadatar, musamman abin da ya shafi na ƙasashen musulmi wanda ba a cika shiga lab ba, an abin nan kawai hadisan ake amfani da su, ko kuwa ya dai abin ya kamata ya kasance na farko ɗin ko na biyu?
Na'am. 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 Watan shi kamar abin da ya shafi irin wannan, akwai abin da kamar mun yi magana, mun ɗauko maganar shi a baya cewa za ka samu cewa akwai kamar abin da ake kira shi wannan medical ethics ɗin.
Mm. Mm.
Watan za ga ana koya ma ɗalibi abu biyu ne.
Haka.
Ana koya mashi ta ɓangaren janibi abin da ya shafi addinin shi idan musulmi ne. Idan kamar da kai magana ƙasashen da suke abin da ya shafi addini, wanda za ka samu cewa ana ba shi cewa a addinance akwai kaza, kuma wa'annan masana ne, likitoci ne, masana ne wanda sun yi bincike akan wannan abin, an yi bincike ne aka gano.
Haka ne. Eh. Mm. Haka ne. Mm. Ba mujarradin kawai an ga ruwaya aka ɗauka aka yi aiki da ita ba.
Ba kuma na'am, ba mujarraba an yi ruwayan ba, dama akwai ruwayan. Wata abin da ake magana komai misali akwai kamar tunda harkar lafiya ne ba a jingina shi da wani abu da shafi addini, amma a ɓangare abin da shafi addini na mutum, misali musulmi ne ko ba musulmi ba ne, sai ya zamana an samu wani abu a addini wanda yake addini suna ganin cewa idan aka yi amfani da shi yana magani.
Eh. Mm. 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 Haka, haka ne. Mm.
So akwai masana wanda yake su kuma masana ne abin da ya shafi harkar lafiya, kuma masana ne akan wannan addini, abin da ya shafi wannan addini.
Haka ne.
Shi yasa za ka cewa duk abin da za su suna koya ma mutum cewa abu kaza an yi bincike a kai an gano kaza.
Mm.
So tun an nan wurin koya mutum medical medicine sun koyar da ɗalibai da masanansu akan wannan abubuwan.
Mm. Mm.
Shi yasa hatta wurin abinci za ga ya sha bamban, za ga akwai abin da ba a ci wanda ke kuma idan ɗan adam ɗin ya ci yana mai illa, wanda sun yi bincike ne sun gano.
Haka ne. Mm. Mm. Mm.
Amma kuma akwai abin da yake cewa bincike ne wanda ya zo ta ɓangaren addini, wanda ke kuma haka ɗin ne, wanda yake ba a fannin lafiya ba bai da matsala da wannan.
Mm. Haka ne.
Idan an yi bincike sai aka ce kamar shine muke yawan magana, an gano wani abu amma kai baka sani ba, so kar ka ce babu shi, tunda wannan abu ne shafi ilimi wanda zaka samu cewa duk ilimin zaka ya zo duk daga wuraren su wannan abubuwan ne.
Mm. Mm. Eh. Haka ne. Mm. Mm. Haka ne.
So wannan abu da shafi ilimi wanda yake ana amfani da shi a tsarin koyarwa na ƙasashe wanda suka ci gaba na ƙasashen, zaka suna koma ga wannan din na medical, abin da ake kiran shi medical ethics, wanda yake ana koyar da shi ɗalibi wanda ke karantar lafiya na likitanci, ana koyar da shi wannan ɗabi'u cewa magani yana amfani kaza saboda a ɓangaren addini kaza ma yana amfani kaza, saboda mai faɗa mishi wannan abin Malami ne, masani ne akan wannan abin, kuma sun yi bincike sun tabbatar da haka.
Mm. Eh. Haka ne. Eh. Mm.
Saboda haka shi ɗalibin da zai wannan abun ko a samu wannan abun, ya riga ya san yana yi, kuma za a ba shi dama ya je wannan binciken ya ga wannan abubuwan.
Haka ne.
Watan shi wannan matsalar da muka yawan samu a wurin ƙasashen mu, rashin koyar da mutane akan wannan abun, rashin nuna musu muhimmancin wannan abun da bincike akan shi.
Eh. Eh.
To saboda haka yasa za ka ji kai tsaye mutum ya ce maka babu, saboda shi bai sani ba.
Shikenan. Eh.
Ba ana magana duk ilimin da babu shi a garin da kai likitancinka ko a inda kai likitanci ya zama cewa kuma ba ilimi ba ne, ko a jami'an da kai karatu sai zama ba ilimi ba ne.
Eh. Ko a jami'ar da mutum ya karatu.
Sai ka tsaya iya iliminka, sai ka ce kai baka sani ba, amma an yi bincike an gano yana yi.
Haka ne. Musamman yanzu yayi zamani na intanet. Mutum na iya bincikawa, eh.
Na'am, sai ka duba ka gani. Na'am, to sannan kamar soyoyi da kake da kai magana, za ga mun soyoyi ne wanda yake duk a ciki ana koyar da mutane irin wannan soyoyin. Akwai da muke magana cewa malamai ne masana abin da ya shafi shi wannan magani na gargajiya wanda sun yi bincike a kai, wanda za ka samu cewa da yawan mutanen mu, da yawan masanan mu, rashin bincike akan su wa'annan abun shi yake sawa lokaci guda su ce wannan abun bai da babu shi ko bai da amfani a cikin mutum, alhali kuma su ba sun yi bincike akai ba ne.
Haka ne. Eh. Babu shi ko bai da amfani.
Shawara a nan shine cewa mutanen mu su rinka ƙoƙari suna yin bincike.
Eh.
Idan mutum ko da kai malamin asibiti ne, malamin lafiya ne, idan baka saba kai bincike akai, sai ka duba.
Haka ne.
Tun yanzu zamani ya zo ci gaba, abin da ya shafi na'ura mai ƙwaƙwalwa, kwamfuta, za ka iya bugawa ka gani shi akwai ko babu.
Gaskiya ne. Akwai ko babu.
Shin ƙasashe ne, idan maganin kake dangane ya shafi abin da ya shafi addini ne, sai ka duba akwai ƙasashen wanda suke suna da addini, walau musulmai ne, ƙasashen addinin musulunci ne, ƙasashen wanda ba musulunci ba ne, ba mamaki to a ɓangaren addini ya yake a mahangansu ta addini.
Gaskiya ne.
Akwai malamai masana na lafiya akan wannan abun, za a ga bayanai da suka yi akan shi, sun gwada ne, sun yi, sun bayar, kuma yana amfani.
Haka ne.
So amma a lokaci guda sai ka ce babu, sai wani wanda ya je shi kuma ya yi bincike akan wani abu, sai ya zo ya samar da gashi yana amfani kuma ana amfani da shi.
Eh.
Kaga me zai ɗauke ka? Kaga rashin bincike akai kenan. Kamar yadda na baka wannan abubuwan, sai a je a yi gwaji wanda yake ya faru ne a irin ƙasashen mu da ba su wannan, an kawo gwajin, ni na riƙe takardun, mun je an je an gwada, an yi wannan abubuwan, amma abin da kunya da ya zo sai ga kwata-kwata abin da shi masanin malami ne, likitan ya rubuta, consultant ne ma ya rubuta, sai ya zama na sabanin abin da aka gwada ne a nan.
Eh. Haka ne. Likita. Abin da aka gwada.
So yanzu a nan abin da nake so mu fita cewa shine cewa wannan gwajin da yayi daidai ne, maganin da ya dora mara lafiyan shi akai ba daidai ba ne. Abin da ya zo na duka gaba ɗaya aka bashi, haka aka yi muka yi mama aka yi mara lafiya, aka bashi magani, ya samu sauƙi, ya samu lafiya nan da nan, kuma ya warke, ya samu lafiya, ya koma ya ci gaba da harkokin shi.
Harkokinsu.
Amma a can ya daɗe yana shan magani, hatta maganin da aka ɗora shi akai ya je yana mishi lahani a jikin shi. Da ya ci gaba da shan magani zai ɓata masa wasu abubuwa a jikin shi.
Subhanallah.
Kuma likita ne ƙwararre ya rubuta, bincika, ƙwararren likita consultant ya rubuta, ya sa hannu da sunan asibitin da komai da komai.
A can ƙasar mu.
A can ƙasashen, irin ƙasashen mu aka kawo nan.
Haka ne.
To kaga me ya kawo wannan? Kaga rashin bincike.
To ba kuma sakamakon su masu gwajin ba ne lab ɗin da suka yi gwaji ɗin?
Na'am, ai shi idan mutum
Tunda shi likita zai aiki da abin da aka kawo daga lab ne.
na'am, shi idan aka yi gwaji, abin da ake magana cewa duk abin da likita ya sa hannu, duk abin da ka sa hannu ka yarda da shi ne ka sa hannu.
Eh. Da haka laifin zai koma kansa.
Laifin zai koma gare ka ne. Duk asibitin da ba wani abin da zaka harkar lafiya, idan aka kai mutum asibiti yau, misali akwai sunan asibiti, misali sunan asibiti, misali asibiti namba 1, misali sunan wani asibiti, misali a sa sunan Ma'azu Hospital.
Baya da wata mafita kenan.
Wannan asibitin sai aka yi Ma'azu Hospital din, sai aka je aka yi ma mara lafiya, aka yi bincike, aka yi mara lafiya aiki, sai zama mara lafiyan nan ya samu matsala.
Aka yi lab a ciki, aka yi kawo likita da sauransu.
Abinda za a ce Ma'azu Hospital sun ma mara lafiya aiki bai samu lafiya ba.
Yana da matsala.
Idan aka samu mara lafiya an kai shi Ma'azu Hospital sai ya samu lafiya,
Haka ne.
mutane za su ce Ma'azu Hospital sun iya aiki. Saboda haka aikin da aka yi asibiti yana koma ga laifin asibitin ne, ko ka ɗauki ma'aikatan ko ka ɗauki ko wanda ke aiki a wurin. Shi yasa tun farko muka ce akwai
Dokoki.
dokoki na asibiti, abin da asibiti ta bashi muhimmanci. Saboda haka idan aka samu matsala asibiti, laifin asibiti ne ka cokan, ba laifin mutum ɗaya ba ne. Saboda haka wani laifin zai koma ga shi wanda ya sa ma takarda hannu ne. Idan ka sa takarda a hannu aka rubuta abu ka sa hannu, ka yarda da binciken da aka yi ne, ka yarda da wannan abin da aka yi ne, shine ka sa hannu. Daga asibitin ya fito.
To, likita, lokaci a nan ya mana halin nasa.
To insha Allah.
Muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah sa mutane sun gamsu kuma an fa'idantu da shi wannan bayani na Dr.
To insha Allah.
Hussaini Magaji. Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan zama. A madadin ni da gabatar Abdullah Adam da kuma shi babban baƙonmu Dr. Hussaini Magaji, muna muku fatan alkhairi da sake saduwa a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.